Mata da miji ne suka wullo gawa cikin ruwa, sai wani abu ya tokare ta. Nan ga wani yana kamun kifi, sai ya hango su. Can suka ƙara zuwa, suka ce bari dai su wulla wannan saboda wani abun ya toshe ta. Sun wulla gawa cikin ruwa mai tafiya. Nan fa suka wulla gawa cikin wannan ruwan, tana cikin tafiya, sai wani mai kamun kifi sai ga wannan gawar, sai ya kamo ta, sai ya riƙo ta. Sai su wannan suka sai murna akan abin da suka ji sun wulla, sun samu abin da suka so, duniya ta yi musu daɗi. Can kuma wannan mai kamun kifin ya ɗauko wannan mutumin, ya ji bai mutu, ya ce bari in ce buɗe ka. Yana buɗe ce, kai kuma wannan bawan Allah, me ya faru da kai? Wannan suwa za su kashe ka? Sai ce ɗana ne da matarsa za su kashe ni. Ce ɗanka da matarka? Ya ce eh mana. Ya ce gaskiya ina mutanen ba su da imani. Ce ka taimaka min da Allah, ka fita da daga wannan ruwan da Allah. Nan fa wannan mai kifin, mai kamun kifin ne ya ɗauke shi ya fita shi. Nan ga sun saka sabuwar riga. Mai kifin nan bai taɓa sanin wannan mutumin yana da kuɗi ba, sai a lokacin ya ga an saka mai riga suit ya saka. Ce to ka san mene, zo mu je. Nan kuma gashi mijin nan da matarsa sun zo suna magana akan, suna gaya wa lauyan babansa akan cewa ya juya wannan property card, duk wani abu da babansa ya mallaka a sa sunan. Suka ce to ba damuwa, za mu saka, amma sai mun yi bincike, tunda kun ce babanku ya mutu, to ku bari mu yi bincike a tsanake. Nan fa dan ya zo yake tunanin cewa ya zo ya samu babansa, daga baya ya ce babansa ya mai signing akan wannan dukiyar tasa kafin su wulla ban nasu suke kenan. Sun zo suna babansa akan cewa dalilin cin babansa suke kenan shine wannan abun. Sun ce babansa akan ya ba shi dukiyarsa tun yanzu. Babansa ya ce ba zai ba da wannan dukiyar tashi ba. Yace to wallahi idan baka bani ba sai na kashe ka. Dan baban nashi ba sai ya signing. Bayan yawan nan sai din sai suka yi mafarki da shi da ita. Ita fara mafarki ta ga kai ga babansa fa a bayan ta fa ya zo. Nan mafarki suka yi fa, ta ga wannan alamun babansa ya zo a cikin mafarki. Nan yana zuwa yanzu iyo ce me ya faru? Ta ce babanka na gani a cikin mafarki ya zo nan gurin na. Yace na kuma? Yace ke Allah ba dan kiyaye hankali ya za babana ya zo nan gurin bayan ya riga ya mutu. Nan mafarki suke san kashe baban nata, baban nata kai sun kwashi kuɗaɗe. Nan fa ce to ce nan ma yana kwance a cikin ɗaki shi ma kawai sai ga fatalwar babansa. Nan ma ya fara ihu shi ma ce kai inna lillahi. Shi ma yawan nan mafarkin nan fa da gudu ya kuma gurin wannan mata tashi, yake ce mata eh na ga wannan abun fa ne mafi da gaskiya ce abin ne yake. Can bayan kwana 2 kenan sun gama farkin sa, an gama wannan abin, sai wannan wanda yake kama kifin ne tauki abin nasa dan ya zo da lauyoyinsa. Lauyoyi zo ce babanku ya riga ya mutu, to amma menene ya ce kada a baku kowanne dukiya. Gashi nan yayi bidiyo, wannan shine bidiyon da ya recording, ya ce kar ya a baku kowace dukiya, kuɗin sa ya riga ya ba wani shi ya nan. Wannan shine bidiyon da ya ajiye, ya ce a gaya muku. Suka ce wallahi wannan bidiyon ƙarya ne, ba za su yadda ba. Ya zai shine babban ɗansa kuma dole a bashi wannan dukiyar. Wannan bidiyon baban sai ƙarya ne. Can ba sai ga baban sa ya shigo gidan nan. Baban sa ya shigo gidan nan, sai ya kalle sai ya ce na yi na faɗa da bakina sun sha ban nasu ya mutu. Nan ko yan suka kama shi. Bayan sun kama sai ce na yi muku alƙawari ba ku da gado na ko ɗaya cikin dukiyata. Wannan kuma da na samu nawa na fuskanci ya zama matsala. To tunda abin haka ne, na ɗauki dukiyata gaba ki ɗaya na mallaka wannan mutumin da ya cece ni, ma'ana wannan mai kamun kifin. Daga nan ya ce a tafi da ɗan da matarsa da aje a kulle su. Ina masu siyan kayan waya? Masu siyan phone accessories, na gaya muku power bank ne mai 30,000 mAh, mai 30,000. Sannan kuma muna da kundin caja na zuwan waya original, wannan shi ma muna sai da shi. Wannan ga mai buƙata ka ɗauki namba kan wannan bidiyon. Wannan kuma power bank ne na kamfanin Linko, ga quality. Power bank na iya da quality, kuma 20,000 ne, kuma ga arha ga sauƙi. Mu mun muku shi dan mun wanda ba sa iya su iya fa siyan power bank ba, mun ba ku shi dan ku samu sauƙi ne wannan power bank. Sannan ga USB shi ma, wannan kan USB ne amma na type C, na type C ne wannan. USB da type C ne wannan, USB type C. Sannan kuma ga wani kundu shi ma, grading kundu shi ma, wajen kundu shi ma mai kyau, akwai kan normal, akwai kuma kan type C shi ma. Sannan kuma ga wani kundin shi ma ango sunan shi wannan kundin fa ango fa, shi wannan fa ango ne, sai mun ji kurai. Sannan ga wani kundin mun saka shi ma, ga wani kundin shi ma tarau tarau. Sannan ga wani cable nan shi ma original cable na zuwa Folocom shi ma. Bayan shi kuma akwai shi ma wannan cable ne na zuwa Folocom fa na kan type C, type C da wannan. Sannan kuma muna da kan Android shi ma, gashi nan, wannan shi ma Android ne, Folocom ne shi ma, rigirgu mai kyau na gaya muku. Sannan bayan shi kuma muna da ƙara kundunan, ga nan duk su ne kundunan na muku jimillar su, kuna haɗe muku su. Ga mai buƙata kawai ka ɗauki lambar saka wannan bidiyon ka yi magana ta DM, shine magana za ka same ta cikin sauƙi. Muna ba daidai, muna ba da shi a farashin sari. Mai buƙata kawai ka ba da magana kawai ka ji kulun kulun mun baka. Ka ɗauki lambar ke wannan bidiyon ka yi magana ta DM. Zan koya muku ta yadda za ka yi irin videos ɗina, sannan kuma ka ɗora ka samu followers kai ma. Ga number na zan ajiye muku wacce za ku iya bi domin kuma ku shiga ajina na online class. Na buɗe online class ne domin masoyana wanda suke son bidiyoyina. Oga, ya za a yi mu samu irin bidiyoyinka, mu ma mu dinga ɗora muna bidiyo mai zuwa viral? To abin da ku ɗaya shine, duk me sai shiga wannan class ɗin nawa na online class.
Registration ake yi ₦5,000 kacal. Na buɗe WhatsApp group, ba namba da take kan bio ina bace ba, wannan wata namba ce na buɗe da ita. Wannan namba ba irin wancan bace, kada mutum ya ɗauki lamba ta bio. In ka ɗauka ta bio, dole ka sai dai da wannan namba za ka yi amfani. Namba bio ɗina ba lambar wannan bace. Ga lambar na saka kan bidiyon nan, wannan lambar na saka kan bidiyon ita za ku ɗauka kai magana ta WhatsApp. Ka ce man ina son shiga online class ina, zan koya maka yadda zaka ɗora bidiyon ka a TikTok ɗinka ya je viral. Zan kuma koya maka yadda zaka ringa yin post ɗinka. Sannan kuma online class ina zan koya maka yadda nake yin editing ɗin bidiyo na kamar yadda nake yin nawa, kuna ganin yadda nake yin nawa. In koya muku yadda za ku yi su, in koya muku yadda za ku samo su kansu bidiyoyin ma kansu kafin a je da ko ina. Zan koya muku yadda zan je za ku je ko da yadda za ku ɗauko bidiyoyin da yadda ake shiga a duba bidiyon, ya ina za su samu bidiyoyin. Wannan abu shi zan koya muku a wannan aji na online class. Registration 5,000 ne. Ga mai buƙata ka ɗauki lambar da saka kan wannan bidiyon na kai magana ta.